Me ba a gidan ba, ga abinci can sai ta ga dama, ga me kana kukumbura baki, abinciyo itace ce ita ko dutse ce? Ka tafi kai shekara ɗaya baka tare da matarka, wata 6, idan ka dawo kwana ɗaya kwana biyu ka ƙara ficewa sai ran da aka ganka. Haba ɗan uwa, ka ji tsoron wannan haƙƙin. Wallahi ka ji tsoron wannan haƙƙin. Billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da lafiyar jikunanmu. Abin da baka so a yi ma, kar ka yi ma wani. Duk abin da in aka maka zuciyarka za ta sosu, ka ji ba a kyauta maka ba, ba a yi maka daidai ba, ba a yi maka adalci ba, to kai ma ka yi ƙoƙari kar ka yi ma wani. Wannan shine za ka tsira da mutuncinka kuma ka tsira da mutuncin iyalinka. Babu yadda za a yi ka zamanto wanda bai adalci, wanda yake da cin mutunci da tozarci da rashin sanin haƙƙi na 'ya'yan wasu, sannan kai ka ce wa 'ya'yanka kar a samu wanda zai musu wannan. Na sha faɗin wannan maganar, ban san adadin magana da muke akan wannan maganar ba, da ni da ire-ire na almajirai da manya-manyan malamai da shehunnai akan tsare haƙƙi na 'ya'ya mata. Wajibi ne idan ka san ba za ka iya aure ba, kar ka yi. Idan kuma mugunta ce da mugun nufi da mugun hali yasa kake ma abar da aka aura maka abin da kake mata, kana da 'ya'ya, ka saurari abin da zai biyo baya. Mun sha faɗa ba wai don wani abu ba, saboda ana faɗa ne a gudu tare a tsira tare. Matan nan da aka aura maka ba cewa aka yi an saida maka ita ba ne, ba cewa aka yi gata nan ka tafi ba, duk abin da ka dama ka yi mata. Tana da iyaye, idan babu wanda suka haife ta akwai ƙannansu, akwai yayyansu, akwai 'yan uwansu. Kana tunanin wannan abin da kake Allah zai barka? Ka sauwaƙe mata mana ta tashi ta bar ta tafi, ta je ta samu wani aure ta. Wai dukiya ta maka yawa, aiki ya maka yawa, kujiba kujiba sun maka yawa, ba ka da lokacin da za ka saurari iyalinka. Sanadiyarka har iyalinka ta je ta faɗa cikin halaka, cikin bala'i. Tana da auren wani, ta je ta kwanta da wani. Mace tun tana dannewa, tana karewa, tana dannewa. Wannan ta zo wajen ta bata shawara, wannan ya zo wajen ta ya bata shawara, wannan ya zo ya bata shawara. Ga su da rauni, ka je ka jefa yarinyar mutane cikin halaka. In an magana, to me ba a mata ba, menene ba ta so, me ba a gidan ba, ga abinci can sai ta ga dama, ga me kana kukumbura baki, abinciyo itace ce ita ko dutse ce? Ka tafi kai shekara ɗaya baka tare da matarka, wata 6, idan ka dawo kwana ɗaya kwana biyu ka ƙara ficewa sai ran da aka ganka. Haba ɗan uwa, ka ji tsoron wannan haƙƙin. Wallahi ka ji tsoron wannan haƙƙin. Ai ba dole ba ne. Can inda kake ka je ka auri wata, ita wannan ka sauwaƙe mata. Shi yasa Allah ya rufa mana asiri da Allah ma ya halatta a sakin. Ina dalili? Kai ƙarya kake can inda kika ce in ba tsarewar Ubangiji ba ka ce haka kake zaune zikau.
Ba abin da ya dame ka da mata, kai ga waliyin Allah. Amma ka bar mace a gida. Mata nawa nawa ne, mata da yawa nawa nawa ne sanadiyyar irin wannan halin da mazajen suka jefa su suka zama lalatattu. Sanadiyyar abin da ake musu. Na taɓa baku tarihi, wallahi a garin nan na Kaduna abin ya faru. Kuma wanda abin ya faru da shi, ni da shi amini ne matuƙar gaske. Shi ya wannan magana ta kusan shekara 20 wallahi. A lokacin ana acaɓa da mashin wancan da Vespa. Ma'aikaci ne sosai. Yanzu haka in ya ga bidiyon nan yana jina. A yanzu kenan, a da ƙaramin ma'aikaci ne. Haka yake yawo da daddare in ya dawo daga wajen aiki zai ɗauki abin hawan shi ya zagaya yana kabu-kabu. Ya shiga can cikin gidajen masu ganyayyaki, masu ni'ima, can gidan unguwar masu hali da shuni. Kawai ya ga kyakkyawan mace ta fito, kuma ta tare shi ta hau mashin ɗin shi. Ta ce je ya kai ta wani guri nan da yake kusa da mu, kusa da ofis ɗin nan nawa yake, ba abin da ake siyarwa sai kayan fruit kala-kala, inabi, waye-waye, apple ne. Ta yi siyayya malam. Ta ɗauko shi suka taho ti a mashin. Kawai sai aka kira ta, lokacin ma ba kowa yake da waya ba, sai wani da wani. Aka kira ta a waya, ta ɗauki waya. Kawai sai mutumin nan, shi abokin na, mata ta kauɗe da masifa. Yi take tana kawai can ta fashe da kuka, ta ce mai ya faka. Ta sauka ta ɗan gara gangarawa, suna waya, suna waya, suna can ta dawo tana kuka sharɓan da hawaye. Ya ɗauke ta a mashin suka tafi. Yake ba ta haƙuri, ya ce a yi haƙuri, kin san abu sai haƙuri. Sai ta ce wannan wani irin bala'i ne, wani irin masifa ne wannan. Mijinta ne take gaya mashi yau watan ta 6 bata sa shi a ido ba. Ya kira ta ya ce ga yanan zai zo daga Abuja, tun safe suke waya. Shi ne zai ƙara kiranta zai taho fa. Shi ne ta manta ba ta da wasu kayayyaki na fruit da menene, shi ne ta fa ta zo ta siya. To wai tahowar da suka yi suna tahowa a mashin shi ne ya kira ta, wallahi ogansu ya ce menene menene, an tura shi yanzu daga nan zai tafi Abeokuta ne ko ina ne, ba zan iya tunawa ba. Saboda haka ta yi haƙuri ba zai samu zuwa ba sai dai in sati na gaba kaza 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 kaza. Shi ne take wannan bala'i. To karkare muku ƙarshe dai abokina ya tafi da ita har cikin gida. Aka wuce gate na ɗaya, aka wuce gate na biyu. Ta ce da Allah ya ɗauko wannan kayan fruit ɗin ya shigo mata da shi. Jikin shi yana ta ɓari. Gida ne babban gida na alfarma a nan garin Kaduna. Ta shiga ya shiga da shi, ta ce ya zauna. Ta shiga cikin gida, sauko da za ta yi ta sauko mai da kayan bacci. Ta ce subhanallahi la hawla wala quwwata. Ta ce duk abin da yake so ya faɗa za ta bashi, kawai so take biya mata buƙata. A Kaduna kai wannan, abokina ne wani abu ya faru da shi. Allah subhanahu wata'ala ya ƙwace shi da kuma maganganu da ya mata wanda ba sai na faɗi su ba. Halin da mata suke ciki kenan yanzu. Yarinya za a ganta shekara 25, 30, sai ai wata da watanni ba a kusance ta ba. Muna fama muna cewa aura aura, ko kuma kuna wannan tsulan tsiyar. Allah zai tambaye ku, Allah zai tambaye mu. Dole sai mun gyara. In ba za ka auren musu ya ba, ka rabu da ita. Allah ya kawo mata wanda zai iya riƙe ta komin talaucin shi, in dai zai biya mata buƙata. Ita alhamdulillah abin da take so kenan. Mata da yawa abin da suke so kenan. Mu ji tsoron Allah. Wani lokaci in kun ji na yi irin wannan abin ne yakan mun ciwo. Ni nake ganin abin da nake gani a ƙarami, ni nake jin abin da nake ji, billahi allazi la ilaha illa huwa. Ni nake ganin abin da ake zuwa na ake gaya mun. Mace za ta zo da kukanta sharɓan wallahi. Sai dai ka bata shawarwari, ka gaya mata ga abun da ya kamata a yi, in abin da ya kamata iyaye na kusa ne ka shiga ka ɗan gyara abin da kake ganin za ka iya gyara. Allah shi yafe mana, Allah shi tatar da mu, Allah ya shirya mana wannan zuriya ta Annabi Muhammad. Kar mu halaka. Kar a ce ka halaka dan wata, kar ki halaka dan wani. Dan Allah mu gyara zukatanmu.
Mu gyara halayenmu, in ba mu iyawa mu bari, ba dole aka ce mana. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ina mana fatan alkhairi. Ma'assalam.